A'udhu billahi samil alim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al'umma, ina muku fatan alheri, 'yan Nijar. Maza da mata, ina muku kowa fatan alheri. Duk da kwana biyu da kun ji mu shiru shiru, to muna nan kuma muna muku fatan alheri da yanayi ne da lokaci da ayyuka da sun kaɗa riƙe mu. Ina da ɗan tsokacin da zani kuma da jan hankali da yake ra'ayi na zan badawa, ra'ayi na zan bada, ba wai ina nihin dole ne sai mutum ya ɗauka ba. Ra'ayi na zan badawa. Akwai wasu abubuwa da ake yi wanda dole dole ne hukumomi sun sa baki cikinsu. Dole dole ne an sa baki cikinsu, kuma abu ne wanda yake duk shekara yana faruwa. Duk shekara wannan abu yana faruwa. To muna fatan dan Allah hukumomi su dinga ɗaukan mataki tun kakin wannan abu ya faru, tun kakin a aikata ɓanna. Jiya jiya ga mun sami labarin cewa an yi ɗauki ba daɗi tsakanin manoma da makiyaya, inda abin bai yi daɗi ba tunda ya kai ga ɗaukar rayuka. To irin wannan shi ne muke kira da cewa gaskiya bai kamata wannan abun yana faruwa ba. Shi dai makiyayi da manomi kullum kowa san da cewa abokan juna ne, kuma ana samun saɓani tsakanin su. Amma idan ba a fuskanci juna ba, saboda menene rashin fuskantar juna dai yau tun daga kama noma har zuwa ɗebewa, kowa ya san wata nawa ne ake yi, kowa ya sani. Kenan hukumomi ya kamata su ɗauki matakai. Ko kuma makiyaya ga lokacin da aka ɗiba muku, in ba na lokaci ya kai ba ga makiyayi da karkara. To wannan matakin shine hukumomi kamata su ɗauka. To sai an ɗauki mataki, talakawa sun sakankance, sun yarda, sun amince bisa ga haka nan kai tsaye a ga makiyaya sun sauko sun yi haɗo kagam. Kenan ba a ɗauki mataki ba. To ya kamata a dinga ɗaukan matakai. Kuma ni wanga laihi ba a ɗora shi kowa, muna ɗora shi ne bisa sarakuna na gargajiya, sarakuna wanda suke su ne mahi yawa, ba duka ba, suke sai da karkara. Su ne suke sai da karkara. Shin talaka ya noman shi ba bar shi ɗiba shi ba? Kuma har yau in lokaci ya yi talaka bai da, babu mai ba talakan nawa, ba mai bashi. Talaka yana da amfani lokacin zaɓe ya tiya kada ƙuri'a. Amma mu abin da muke kira, muna kira a gyara, a dinga ɗaukan matakai duk lokacin da aka san kakin a aikata ɓanna, a dinga ɗaukan matakai. Mu kullum kiran da muke yi, mu 'yan Nijar ba mu san wani abin da ta 'yan Nijar. Yau duk inda mun je an yi wani abu an ce ɗan Nijar ya samu matsala, har ya kai ga ɗaukar rayuka ko kuma an ci mutuncin wani ɗan Nijar, an taushe mishi haƙƙin shi. Gaskiya sai mun hito mun yi magana, sai mun hito mun faɗi ra'ayinmu. In an ɗauka, in ga ɗauka. Amma fatan mu, muna fatan a ɗauki matakai ga wannan matsalolin da suke faruwa. Ba ma fatan a ce yau duk shekara abin yana maimaitawa. Duk shekara sai a maimaita wannan abu. Duk shekara babu wani canji da ake samu. A ce duk shekara sai an yi kashe-kashe rayuka, sai an yi zub da jini tsakanin makiyaya da manoma, abin bai yi dace ba. A ɗauki matakai, ana ɗaukar matakai. Idan ba a ɗaukar matakai, wannan al'amarin zai kai ga faɗa na ƙabilanci. Faɗa na ƙabilanci tsakanin makiyaya da manoma. Tunda yau kowa san da cewa makiyayi bai sa taɓa dabbar shi, manomi bai sa taɓa gonar shi. Kenan manomi a bar shi ɗebe abincin shi da ya yi, abin da ya noma nan amfanin gonar shi ɗebe shi. Ya ana son zaman lahiya. Wannan abun da an kai ni ya matuƙa ɓata min da rai sosai. Ban ji daɗin shi ba. Gaskiya, a yi ma kowa adalci. A yi ma kowa adalci. Muna kira ga hukumominmu na Nijar. Bai kamata wannan abu, bai kamata ana yin shi sam, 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 sam. Abin ya matuƙa ɓata min da rai sosai da na ji wannan labari da cewa an yi yamuci takaddama tsakanin makiyaya da manoma. Na ji wani wanda suke yawo wanda ba su da daɗi ma. Saboda gaskiya wannan ma bai fata ma in ɗauko su in buga su ba, in suna in ce wai zan buga su mutane su ja'a. Abu ne wanda yake na tadda hankali da zaune tsaye ga 'yan Nijar kuma tsakanin manoma da makiyaya. Su manoma, daga cikin manoma akwai wanda ke tadda hitina. Wani ma da shawo baya da komi gonar shi ya ɗebe, amma yana tadda hitina. A ta yi da an ga makiyayi a kashe, da an ga bahillace a kashe, ba gaskiya ba ne. Neman sulhu muke yi, amma a ɗauki mataki na zakatar da wannan lamari bai kamata ba. Wannan kira ne zuwa ga 'yan Nijar da manoma da makiyaya. Wannan bidiyo ina son a yi sharing ɗin shi, a tura shi ko ina don saboda jan hankali da jan kunne kuma da gargaɗi da wayar da kan al'umma tsakanin manoma da makiyaya.
Da su hukumomin namu, abinda muke so su yi, mu yara ƙanana ne, amma muna tunani da nazari kakin abin ya faru, mun san da abin da ke shin faruwa. Yau idan ba a yi hankali ba, wannan makiyayan da kuke gani da manoman nan, he ya kai ga an ɗauki makami an yi abin da ba a so, saboda yau hukumomi ba su ɗauki mataki ba, ya kai ga an ɗauki makami ba za su iya dakatar da wannan matsala ba, tunda abu ne wanda zai kai kakin a dakatar da shi an yi hasarar rayuka, an zuwa da jini. Kenan wannan ba mu fatan shi. Fatan da muke yi, kowa a bashi haƙƙin shi, manomi a bashi haƙƙin shi, makiyaya a bashi haƙƙin shi, shi da muke buƙata. To bidiyo na kuma, cikin bidiyo na zan ko ni jan hankali zan yi har ga hukumomin, zan yi jan hankali su sojojin da suke juyin mulki, su sojojin da su ne ka jan ragamar ƙasa a yau. A matsayina na wanda ba na ra'ayin sojoji, ba na ra'ayin su kuma, amma ba zan ɓace su ko kuma in yi musu wata addu'a ta cewa Allah ya hitar ba ga, a'a, fatan muka yi a gyara. Wannan 'yan ƙungiyar farar hular ɗin da kuke gani, wannan 'yan ƙungiyar farar hular da kuke gani, mutane ne wanda suke ba suna yi dan Allah ba, suna yi da wata manufa, suna yi da wata manufa, kuma su za su kawo rabuwar kawuna ga 'yan ƙasa, tunda wannan manuhohi da suka walla suke yaɗawa, manuhohin da suke yaɗawa abu ne na ƙabilanci suke kawo wa 'yan ƙasa, kuma abu ne na rabuwar kawuna suka kawo ga 'yan ƙasa. In kuka tabbar hujja, yana da hujja, hujjoji ba guda ba nake da. Abu ne wanda yake muna yin shu, ba mu san muna bayyana wa 'yan Nijar duk wasu abubuwa. Dole ne idan mun kai za mu haɗi, za mu yaba a surance wanda mai hankali zai gane abin da muke nufi. Dan ƙungiyar farar hula, ko in ce ɗan société civile, in zai abu gan ya ɗauki ɓangare guda ya ce wanga ɓangare shi na nashi, ya ɗauki ɓangare ya ce wanga ɓangare shi na nashi. To muna son ku yi nazari, ku 'yan ƙasa 'yan Nijar, ku yi nazari, ku diba ku gani irin abubuwan da ke faruwa a yau a cikin ƙasarmu Nijar. Wannan 'yan ƙungiyar hula muna ganin su suna yawo da hotuna da riguna ɗauke da hotunan wani 'yan siyasa wanda ba sai na bayyana ba, ku da kanku kun san wannan hotunan kuma kun gane su, kun san ko hotuna daga cewa. To ba ma buƙata irin wannan. Gwamnati ta ɗauki mataki, abu ne na raba kanun 'yan ƙasa, abu ne na kawo ƙabilanci ga 'yan ƙasa. A kiyaye, a kiyaye su, ba mu san ƙabilanci. Ɗan Nijar duka ɗaya muke, kowace ƙabila ta Nijar duk ɗaya muke, babu wani ɗan Nijar da ya wani. Kiran da muke yi, a dinga ɗaukan matakai idan an ga abin da zai zama tashi hankali ga 'yan ƙasa ko kuma zai zama raba kawunan 'yan ƙasa, to a dinga ɗaukan mataki a kan shi. Ko wannan dai 'yan société civile nan da kuke gani, ƙungiyar farar hula nan da kuke gani, ba 'yan ƙungiyar farar alheri ba. Su ne ke yaɗa cewa a kama wani da wani, kuma suna ganin masu laifi, suna ganin masu laifi, ba sa cewa waɗannan masu laifi a kama su, amma manufofinsu da bukatunsu su suke son wanda suke son a kama ba shi an kama ba, kenan ba su suke sa kama ba su ji daɗi ba. To ya kamata mutane ku sani, kuma ku san ruwan da ke wankin, kuma ku san inda ke muku ciwo. Duka da 'yan Nijar nake, ban kire kabila ko guda ba. Eh, ban kire wata kabila ba, balle a ce na ware wata kabila na wata kabila. To duka 'yan Nijar nake ya, duka da 'yan Nijar nake, babu wata kabila ko wata kabila na ware da sunan cewa na ware wata na bar wata. Shi dai in kunne ya jiya, jiki ya tsira. Zaman lahiya ya yi zaman ɗan sarki. Zaman lahiya zaman ɗan sarki. Abinda muke buƙata mu, muna son zaman lahiya a ƙasar mu ta Nijar. Muna son duk wani ɗan Nijar ya zamanto tsinciya maɗaurin ka ɗaya. Haɗin kai 'yan ƙasa muke so, ba raba kanun 'yan ƙasa ba. A matsayin ku na 'yan ƙungiyar farar hula, ku ne ya kamata ku kokowa da wanga abu da ke faruwa na yaɗa ƙabilanci ga 'yan ƙasar mu ta Nijar. Ya zamanto ku ne ke ɗauko wata tafiya daban, kuna nuna ma al'umma, eh, ga hanyar da ku kuke son a bi. Ɗan ƙasa yau, ɗan Nijar ya wuce yau a ce za a cilasta shi ya bi hanyar da shi baya so. He a hankali, he an bi a hankali kuma da bin doka da oda. Eh, da bin doka da oda. Ba ta yiwa a ce wani dan ba na ra'ayinka kai